Tarihin Kano. Jama'a barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin wanda a cikinsa muke kawo muku tarihin birnin Kano ko tarihin masarautar Kano ko tarihin ƙasar Kano ko tarihin jihar Kano a dunƙule baki ɗaya. To jama'a, yau za mu duba tarihin sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ya mulkin Kano daga shekara ta 2014 zuwa shekara ta 2020. Shi dai sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya kasance ɗan Ciroman Kano Aminu na Dawaki, ɗan sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na ɗaya, ɗan sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero, ɗan sarkin Kano Abbas, ɗan sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, ɗan sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo. Shi sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya zama sarkin Kano a shekara ta 2014 bayan rasuwar ƙanin kakansa, wato sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Kafin ya zama sarkin Kano ya riƙe muƙamin ɗan majan Kano, kuma ya yi ayyuka da dama, inda ya riƙe MD na bankin First Bank da kuma wato gwamna na babban bankin Najeriya. Shi sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu kowa ya san shi a matsayin mutum mai ilimi sosai na boko mai zurfi, ko mai ilimin addini shi ma mai zurfi. Ya kasance jarumi mara tsoro kuma mai ƙoƙarin faɗar gaskiya komi ɗacinta. Yakan yi ƙoƙarin fito da ra'ayinsa ba tare da tsoron kowa ba. Don haka ne ma duk 'yan Najeriya sun san shi da faɗar gaskiya, musamman ta ɓangaren yadda za a gyara tattalin arzikin ƙasa inda ya fi ƙarfi. A shekara ta 2020 gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamnan Kano Abdullahi Ganduje ta sauke sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu da kan sarautar sarkin Kano. To bayan ya bar sarautar Kano, daga baya kuma ɗariƙar Tijjaniya ta naɗa shi a matsayin kalifan Tijjaniya a Najeriya, wato gurbin da kakansa sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na ɗaya ya taɓa riƙewa.